الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar, yau 9 ga watan Shawwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2026. Mun haɗu a farfajiyan wannan makaranta na Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa cikin garin Kaduna domin ci gaba da karatu a cikin littafin Ƙurana Usu Dammaru Hayati, wato miyagun ƙawaye ko ƙawayen banza sun lalata min rayuwata, ta babban malama Nawala Bintu Abdullah, wanda kuma wannan shine darasinmu na huɗu daga farkon fara karatun littafin. Muna cikin shafi ne na 14 ko? Ta kawo mana asalin wato albarkan da ke cikin zama da mutanen kirki, kuma ta faɗa mana wasu daga cikin maganganun magabata, wanda daga cikin su akwai da suka tabi'ai da kuma manyan malamai da suka gabata irin su Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansu da rahama. To za mu tashi da take cewa: fasuhbatu tayyiba musallatun anil humumi wal alami wa aunin lil abdi ala al ibadati wat ta'at. Dan haka ka sani ya kai musulmi, abokantaka da mutanen kirki, zama da mutanen ƙwarai, musallatun anil humum, wato wani abu ne wanda yake mai tafiyarwa daga barin bakin ciki, wani abu ne da ke sa bakin ciki ya bar mutum, wal alam, da raɗaɗi na rayuwa. Inda kana zama a cikin mutanen ƙwarai, to ba za ka rinka dawwama cikin bakin ciki ba, ba za ka rinka dawwama cikin raɗaɗi irin na rayuwa da ake samu na yau da gobe ba. Kun san kowane ɗan adam yana samun kansa a wasu lokuta marasa daɗi a cikin tarihin rayuwarsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci idan duniya ta yi kunci sai ya kira Bilal bin Rabah, ya ce da shi ya kira sallah saboda ya shiga cikin sallah ya sami yayewan bakin ciki. Yakan ce da shi: "Arihna biha ya Bilalu, kira mana sallah ka hutar da mu wannan bakin cikin ta sanadiyan yin sallah." Har yake cewa: "Ju'ilat qurratu a'yuni fi sala", an sanya mun sanyin ido da kwanciyar hankali na a cikin yin sallah. To kamar haka abin yake idan mutum yana rayuwa a cikin mutanen da suke mutane ne na ƙwarai, suke kewaye da shi masu tsoron Allah. Wa aunin lil abdi, kuma zama da mutanen kirki abu ne wanda yake taimakawa bawa alal ibadati, wurin yin bauta. Duk lokacin da ka zauna da wanda ya fi ka bautan Allah, kakan raina taka bautan, har kai ma ka zama mutumin kirki ba tare da ka san ka zama ba, ko ka ɗabi'antu da wasu abubuwa wanda za su rinka amfanar ka, wanda kai baka ma san da hakan ba, saboda kullum kana ganin wanda ya fi ka a gaba gare ka. Kaga wannan alkhairi ne akan a ce mutum ya zauna da mutanen da ba na ƙwarai ba. Wa ta'ati, sannan zama da mutanen ƙwarai yakan taimaka ma mutum wurin biyayya ga Allah. Idan an ce ta'a shine yi na yi, bari na bari. Ba wai bauta ne kaɗai biyayya ba, barin saɓo ma biyayya ne. To akwai waɗanda in kana zama da su ba ma za ka iya saɓa ma Allah ta sauƙi ba. Masu saɓon Allah sun kasu kashi kusan uku. Akwai wanda bai saɓon kuma bai sha'awan saɓon a ran shi, kuma ko za a kashe shi baya son saɓon Allah. Akwai wanda kuma yakan yi saɓon lokaci lokaci in imaninsa ya rauni, in imanin ya dawo kuma sai ya yanke daga saɓon. Irin su ne za ka ga kan mutum ya auka wa zunubi sai ta tuntuntuni, in kuma ya yi abin ya dame shi. To akwai wanda shi kuma zuciyarsa ta kekeshe, saɓon ma ba komai ba ne a cikin zuciyarsa, ɗa'a ne kuma ke masa wahala. To idan kana zama da waɗanda Allah ya sa su sun riga sun rabauta, za su taimaka maka wurin yin ɗa'a ga Allah, yin abin da yake so da nisanta abin da ya hani. A wannan gaban za mu fahimci gaskiyan wannan magana ta malama.
Idan muka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alakansa da mutane biyu. Na farko ita ce mace 'yar uwarku, Ummuna Khadija radiyallahu anha. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya matse shi a kogon Hira, wurin wa ya tafi? Nana Khadija. Ai akwai mutane da yawa a lokacin, me yasa bai je wurin su ba? A dangin shi akwai mazaje wanda suke sarakuna ne, masu faɗa a ji kuma masu ƙarfi. Me yasa bai tafi wurinsu ba? Saboda ya gama natsuwa da nagartar Nana Khadija, ya gama yarda da duk abin da zai fito daga gare ta ba zai zamto mai cutarwa ba. Kun fahimci wannan ko? Sannan kuma da ya je wurinta, me ya faru? Ƙara dilmiya shi ta cikin jin tsoron da ya zo da shi? A'a, bal ma Allah sai ya sanya samun sauƙin halin da yake ciki ta sanadiyyanta. Ta gaya masa maganganu masu daɗi, ta ce a ƙarshe ta ce da shi: "La yukhzika Allahu abada, kai ba irin mutumin da Allah zai tozarta shi bane." Bi ma'ana ka dai shiga jarabawa, amma ba za ka tozarta ba. Kuma ta gaya mishi abubuwan da ke sanya mutum ba zai tozarta ɗin ba. Daga ciki ta faɗi yana ɗaukan nauyin masu rauni, yana sada zumunci da sauransu. To kun ga wannan suhba ta yi amfani, wannan tarayyan ta yi masa rana. Hakanan ka kalli tarayyan shi da Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke so, Sayyidina Abubakar ya riga ya sani. Kafin ma a zo kan gaban wani abin da zai buƙata, Sayyidina Abubakar ya riga ya tanaji abin da za a amfana da shi. Wannan tun ana cikin tsanani Hassan da musulunci ya samu buɗi. Hijira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi daga garin Makka ya tafi Madina, dawakan Sayyidina Abubakar ya amfani da su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san Sayyidina Abubakar yana kiwon dawakan ba. Ba dawakan da suka saba hawa aka san su da su a gari ba, wasu dawakan ya siya daban, ya ba wani mutumin ƙauye ya kiwon su, don ya san ranar ko ta ɓaci tana tafe. Ana zuwa kuma da za su fita, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ka hau wancan, in hau wannan." Suka zagaya suka bar wanda aka san su da shi a cikin gari. Kaga wannan abota ne mai matuƙar fa'ida, domin abokin da kake cikin tsanani ya taimake ka, to wannan aboki ne na gaskiya. Amma abokin da sai da ka rabauta ya zo, ba lallai ne zai iya tsayawa da kai har ƙarshen rayuwarka ba. Ina fata an fahimci wannan. To shine anan sai ta ce: wa ma aktharul muta'athirin bi majalis al-akhyar min al-ulama wa du'at was salihin. Me ya kai yawan mutanen da al-muta'athirin suke tasirantuwa? Ai abin da take nufi shine da mu yawa da yawa yawa daga cikin mutane sun tasirantu, sun kuma samu nasara bi majalis al-akhyar, ta hanyar zama da suka yi daga da zababbun Allah, waɗanda Allah ya zaɓe su. Ya Allah ka sa mu a cikin su. Min al-ulama, tun daga malamai, zaman su da malamai ya amfane su. Waddu'at, wasu kuma sun amfana ta hanyar zama da masu da'awa, masu kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalihin, da kuma mutanen kirki wanda ko da ba malaman ba ne. Akwai mutanen da ba malamai ba ne, ba masu wa'azi ba ne, amma ɗabi'unsu kaɗai yana koyar da kai nagarta da zai shiryar da kai zuwa ga abin da Allah ke so yadda da shi. To din da ka tsinci irin waɗannan mutane, malama ta ce da yawan mutane sun tasirantu da irinsu, sun ci nasara. Irin wanda suke almutamassikin, masu riƙo da gaske, bi kitabillahi, da littafin Allah, wa sunnati nabiyihi, da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yana daga cikin abin da a yau zai baka tsoro ko ya baka mamaki. Wai yanzu akwai matan da ko akwai namijin da kwata-kwata bai zuwa majalisin karatun addini? Yanzu wai akwai musulmin da bai zuwa majalisin karatu, musulmi ne kuma a irin wannan zamanin? A ajandan, wai ka ga musulmi a ajandan shi gaba ɗaya ba inda zai je ya zauna a ce mai Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To wace irin rayuwa kake kenan? Wace irin rayuwa kenan mutum yake yi, kuma musulmi ne shi, kuma irin waɗannan lokuta masu tsananin bala'i da musiba ma? To me kake a rayuwa? Me kake yi? Akwai mata fa da yawa, akwai matar da kwata-kwata karatun addini bai cikin lissafinta, kwata-kwata ba ta karatun addini, kuma aljanna take so ta je, kuma aljanna take so ta je. Bayan ƙararin Allah ya ce ga mata nan na raba da matan annabi, na ce wuta za ta tafi saboda ba ta yi addinin nan ba. Ga ɗan annabi, Allah ya ce wuta zai tafi saboda bai addinin nan ba. Ke kuma yanzu duk abin da ake na duniya, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, Duk abin da za ka ɗaga na duniya sun iya. Ka je social media nan ka ga mutum, daga ganin rubutun shi ka san ko aji bai taɓa shiga an koyar da shi ba, amma saboda bala'in san shi ma sai an yi duniya da shi, da kwashe-kwashe da bige-bige da hauragiyan jahilcin rubutu, sai ya rubuta an fahimce shi. Wallahi wani bai shiga aji amma ya iya rubutu a social media, amma bai iya Ƙur'ani ba. Da za ka ɗauki littafin Allah ka nuna mishi, summun bukumun umyun, makaho ne, ya ga bakin amma bai san me ake cewa ba. Umyun, karanta ba zai iya ba. Ina tunasar da mu hadisin cire rai da kwanciyar kabari na Albara bin Azib. A ƙarshen abin da za a gaya ma duk wanda ya watsi da addini a duniya, a ƙarshen abin da zai ji a kabari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa da shi mala'ika zai la daraita wala talait, kar Allah ya saka iya karantawa, kar Allah ya saka iya ba mu amsan da muka tambaye ka. Sannan sai ya fara ɗanɗana kuɗansa. Wai yanzu musulmi bai karatun addini, musulmi, wai musulmi bai zuwa majalisin koyon addini, sai koyon duniya kenan. Wannan ya to wai ta ina za a fahimci Allah a bi shi? Ta ina? Da camfe-camfe, kame-kame, hauragiyan da ake ta yi, shikenan. Abuja baka isa ka je a baka ofis ka shiga ba in jahili ne kai, baka da kwali. Amma aljanna kake so ka zauna baka san Allah ba. Aljanna kake so ka shiga baka san menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na wajibanka ba. Idan ilimi ne mai zurfi, wannan sai malamai, an yadda farar da kifaya ce. Amma wallahi ina muku rantsuwa da Allah, ba ku sani ba, da za a tsara musulmai a yi musu tambayoyi akan wajiban abubuwan da sai da su ake shiga aljanna, wallahi za ka sha kunya, kunya za ka sha. Har masu sallah a masallaci da wannan matsalan, to ina ga kuma a ce ba a karatu? Dan me musiba ba za ta dabaibaye mu ba? Dan me ba za mu ta ganin matsaloli fiye da tsammanin mu ba? Shi faɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba yanda za a yi zuciya ta gyaru sai da imani a cikinta, sai da sanin Allah, kuma sai ta gyaru ake cin nasara. Ala inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Saboda haka kar ku yi sakaci da majalis na ilimi, wuraren karatu da koyon addini. Idan gaba ɗaya rayuwanki a nan za ta ƙare, alhamdulillah, kin ci nasara, kin ci nasara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ma ɗaliban ilimi bisharan samun aljanna, sai ya kawo ta ta yanda kowa ma zai ji daɗi. Bai ce sai kin zama malama tilas ba, amma ya nuna tilas ki nemi karatun addini. Ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama wata hanya, ashe dole sai ka tashi ka nemi ilimi. Duk wanda ya kama wata hanya yana neman ilimin addini, to da sannu shi kuma Allah zai sauƙaƙe mishi hanyar da za shi aljanna. To ku dawo hadisin ta baya, me yake nufi? Duk wanda ya watsi da hanyar karatun addini, da sannu Allah zai sauƙaƙe mishi shiga gidan wuta kenan. Shine mafhumul mukhalafa. Idan har neman ilimi da dagewa a kansa zai sa mutum ya je aljanna cikin sauƙi, to ashe riƙo watsi da ilimi zai sa mutum ya je wuta ne cikin sauƙi. Sau da haka wallahi ka kuyi sakaci da karatu. Kar ki mai da karatun addini wani abu ne secondary option a rayuwarki, secondary assignment, wanda sai in ba biki ne zaki je makaranta, ko sai in kaza ne zaki kaza, ko yara na kallo kina kwanciya ke ki ce su su tafi. Da za su daraja abin da ke baki daraja shi ba bayan ke ce uwarsu, da za su kimanta shi. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Wannan na ɗan tsawaita akan saboda musiba ce a cikin mu a yanzu. Shi yasa zaka ga wanda ma yayi makaratun haye ba koyo ba, sai ka ga yana ta haifar da fitina da musibu masu yawa. To musamman ku mata, gaskiya akwai wannan ƙarancin, akwai wannan ƙarancin. Akwai wadda kwata-kwata wannan karatun islamiyyan nan a je a koyi addini baya tsarin ta, bata taɓa yi ba, kuma musulma ce, kuma aljanna take so ta je. Shi ko annabin shekaran shi 23 yana koyar da addinin, har aka fasa mishi kai aka kore shi a mahaifan shi. Shi kan shi wanda ya zo da addinin abin da yake nan, ke kuma kin miƙe kafa za ki a bagas. A dai gyara kafin lokaci ya kore. Malai ce fa hadhihi qissatu rajulin ayqadha Allahu qalbahu bi sababi mau'izatin harrat wujdanu. Ga wata kissa na rajulin, wani mutum, aiqadha Allahu qalbahu, wanda Allah ya farkar da zuciyarsa. Mu ma Allah ka sa mu farka.
Wannan zuciyan ko ta farka ne bi sababi mau'izatin, sakamakon wani wa'azi, hazzat wujdanuhu, wanda ta kwankwasa zuciyarsa, ta sa zuciyarsa ta razana, wa atharat fi kiyanihi, kuma ta yi tasiri a cikin ɗabi'ansa, fa ghayyarat hayatuhu, sakamakon wannan abu sai ya zamto rayuwarsa ta canza. Ba da an kana yutlaqu li qalbihi alhiyam fi awdiyatil ma'asi, bayan da ya kasance ya sake ma zuciyarsa ta fada cikin ramuka na saban Allah, bi ma'ana ba irin saban Allah da baya aikatawa, wa tughyan, da laifuffuka. Ba da an kana la yasjudu lillahi, bayan ya kasance a baya ma fa ko sujada bai yi ma Allah sajidatan ko so ɗaya, ma'ana mai watsi ne da sallah da rashin kula da ita. Wa kana yakrahu salihin, ku ga wannan, ku ji gaban nan, kun ga can ya faɗi sharrin aibukansa ko, sai ce wa kana yakrahu salihin, kuma ya kasance yana kin mutanen kirki. Me yasa na ce ku ji wannan? Malamai sun ce matakin farko da mutum ke halaka bayan ya lalace shine a sa mai kyamatan mutanen ƙwarai. Duk wanda ya ga bai sha'awan masu riko da addini, to ya sani Allah ya nisanta shi da rahama, sai dai abin da Allah ya. Ki ga mace tana zagin hijabi, tana zagin niƙabi, ko namiji na zagin gemu, yana zagin ɗage wando, yana zagin ƙiyamun laili, yana zagin masu asuwaki, yana kyamata, shi ba ma zai iya ba, shi ba ma zai iya ba. Wata kayanta gaba ɗaya na tabarruji ne, ba na biyayya ga Allah a ciki. In kaga ta sa hijabi, sallah za ta yi, sai maka gyalama ai hijabi ne duk mun naɗe. To kin naɗe ya matsa jikinki, kasiyatun ariyatun, haka annabi ya faɗa, sai kuma yaya? In kaga ta sa cikakken hijabi, to ranar da za mu kai ta kabari ne. Ranar kan wajibinki ki sa hijabi, ba ki da zaɓi sai kin sa hijabi. Hijabi cikakke kammalalle, mai safa da abun hannu da niƙabi da ɗan kwali, shine likafani. Wannan kan ko kin ki ko kin so sai kin sa hijabi rana. To wata cikakken hijabin ta ranar tafiyar ta ga Allah ne, duk rayuwar ta ƙare ba a nan ba ne. To idan mutum ya yadda ya fara saɓan Allah, matakin farko da shaidan ke rusa ɗan adam shine sa mishi kyamatan mutanen kirki. Saboda su ba mala'ika ne zai sako daga sama ya ce maka yi kaza ko canza kaza ba, mutanen kirki ne za su gaya maka, mutanen ƙwarai ne za su iya maka wannan. To yanzu kuma baka san su, baka san zama da su, baka san jin maganan su. Wannan sai ta kai matakin da har bindiga ake ɗauka da harsashi a ɗura ma malamai a kirjinsu a kashe su su koma ga Allah, saboda shaidan ya rinjaye akan ma'aikatan. To wanda kaga suna wannan ɗabi'an ba da rana ɗaya suka fara ba, zuciyar ne ta lalace, ba mutanen kirki a kusa, tunanin ya canza, son duniya ya shiga, shikenan an tafi inda ba a dawowa. To wannan ya kasance shi ma ya karahu salihin wal akhyar, yana kin mutanen kirki da waɗanda Allah ya zaɓe su. Lashai babu wani abu illa ba dan kuma wani abu ba, illa li annahum mutadinina as-sadiqina, face kawai sun masu addini ne kuma addini na gaskiya. Iri yadda zaka ji an ce yanzu za ta matsa mana ita wancan fa, kun san in ta zo ku da an yi sai ta yi magana ba ta shiru. To Allah ne ya ce a faɗa muku, ya za a yi? Shi ma mai faɗan ai yana faɗa ne saboda ya gyara ya tsira, in ce ko ba haka ba ne? Ai mai wa'azi ba ya nuna ya fi kowa tsarki ba ne, a'a, mu gudu tare ne mu tsira tare shi ne. To ya zamto mutum mai addini kuma na gaskiya, ba addinin zamani ba, ba addinin zaɓi mai ranka ke so ka bar wanda bai so ba. Udkhulu fi silmi kafa, musulunci gaba ɗaya ake shigan shi, ba a raba kafa, ba a raba kafa. Ki shiga abin da Allah ke so kai tsaye. Duk alkhairin da kike nema Allah ya riga aje shi a addinin nan, sai dai in baki sani ba. Sannan duk kariyan da kike buƙata Allah ya ba da shi a cikin addinin nan, sai dai in kin makanki sakaci. Allah ka taimake mu. Famadatul ayyam, sai kwanaki suka shuɗe, wal layali, yini da darare, kwanaki kenan, wasa'at, da lokuta, yamla'uha, wannan mutumi ya cika duk kwanakinsa da lokutansa, billahwi wal la'ib, da wasanni, wal majun, duka dai abu ɗaya ne, wa kama a ce wasanni da wargi. Kana jundiyan, kuma shi ya kasance soja ne, harisan, wanda yake gadi. Wa fi yawmin min al ayyam, ana nan wata rana, Kanat naubatuhu lil harasa, sai kasance zagayen shi, shift ɗin shi na gadi ya zo. Kamar a ce mutum yana yin night, bayan sati ya koma afternoon ko morning ko kaza. To sai ya kasance, ko kuma a ce zai aikin kwana 2 ya huta kwana 3, ko ya aikin kwana 3 ya huta kwana 2. To sai kasance an zo zagayen da shine zai yi gadi, kuma wannan gadin da zai yi na tsaro bijanibil masjid, a kusa da masallaci ne. Kun ji ko? Na taɓa jin mutumin da da kunni na zai sai gida, ya ji an kira sallah, ya ce masallaci ne a kusa, ce abis gaskiya a nemo wani gidan. Ya ce a nemo wani, akwai public disturbance, haka ya kira abu. Ya ce akwai public disturbance. Ce masallaci ne a kusa, ya ce ano wannan bai yi ba, a nemo wani, a nemo wani. To shi wannan ku ji alkhairin da masallaci ya masa, yan uwa. Allah ka shirya da zukatanmu. Faqama ahadu du'ati, yana kun san yana aikin gadi ko? Sai ya ji daga lasifika kenan wani daga cikin masu kira zuwa ga Allah, masu wa'azi, as-sadiqin, wanda yake magana da gaskiya, al-mu'athirin, kuma maganarsa tana tasiri. Dama haɗa suke, in dai zuciyarka na da tsarki, kalmominka za su yi tasiri. Amma idan zuciyarka ba ta da tsarki, da wa'azinka da waƙan shata duk abu ɗaya kusan, sai dai kila in ka ja aya to ka faɗi abu mai daraja, shi yana da daraja amma kai baka da shi, saboda zuciyarka ba ta da kyau. An fahimci wannan? Akwai wanda zai rinka wa'azi kaga ko a jikin mutane ba su jin wani abu ne, ko suna laifi su gyara, ko ga daidai su yi. To wannan yana nuno alaman zuciya ba da gaske take ba. Amma in dai zuciya da gaske take yi, to yana gaya muku ko kalma ɗaya biyu mutum ya yi, sai kaga Allah ya jefa tasirinta a zukatan mutane. In ce kun san masallacin Izzul Islam da ke nan kan College Road? Kun san masallacin Izzul Islam? Lokacin da muke haddan Qur'ani mun rinka kwana a masallacin Izzul Islam kamar ba za mu daina, da yake lokacin ba nauyi. Akwai mutumin da ya taɓa zuwa ya miƙe zai nasiha a masallacin Izzul Islam, ya miƙe ya sallama. To mutane sun sha ganin shi mutum ne mara magana kuma yana da kwarjini. Miƙe wanda ya zai magana, kawai mutane na yana sallama mutane suka amsa, sai jikin shi ya fara rawa. Kun san magana gaban jama'a koya ake yi, ba aikin rana ɗaya ba ne. Jikinsa ya fara kyarma, sai kuka, ya kasa magana, ya koma ya zauna. Zaman da zai yi ba a jima ba, wani mutum ya miƙe ya ce, "Jama'a, don Allah ku yafe mu." Aka ce, "Me ya faru?" Ya ce yana ɗaukan takalma masallacin Sultan Bello wasu lokuta, wasu lokuta kuma yana zuwa nan Izzul Islam ya ɗauki takalman mutane idan ana sallah. Abin da ya ga wannan mutumin ya yi ya tsorata shi, yana jin la'alla da zai magana a kan shi zai magana. Don Allah shi dai mutane su yafe mishi, daga yau yana shelanta mutane ya tuban ma Allah. Shi wanda ya miƙe fa ko in ban da sallama ba abin da ya iya yi, amma Allah ya yi amfani da shi ya shiryar da wani bawa. To idan kana da tsarkin zuciya, sannan ne zaka ci nasara. Idan zuciya ba ta da kyau, mu daina yaudaran kanmu, mu daina yaudaran kanmu. Allah ka taimake mu. To shine ce wanda daga cikin masu da'awa masu gaskiya, almu'athirin ba'da almu'athirin, wanda suke da tasiri, ya tashi ya magana ba'da sala, bayan an idar da sallah, fatakallam, ya miƙe magana a gaban mutane, ma'ana ya nasiha. Wa ayyi kalamin, kuma ba wata magana ya faɗa ba, wannan kalamin ya maimaiti sau biyu ne. Asarra bihil qulub, wasu wata magana ne ya faɗa, ai kalamin ya faɗi wata magana ne, asarra bihil qulub, wanda zukatan bayi suka yi farin ciki da jin abin da ya faɗa, wa arwah, kuma zukata suka yi murna da abin da suka ji na shari'a daga bakin wannan bawan Allah mai wa'azi. Wa kana hadithuhu anil yawmil akhirah, kuma maganan da yayi a wa'azinsa yayi magana ne game da ranar alkiyama. Fa afada da'iya, sai wannan mai wa'azi ya koro ya kwararo, fi dhikril akhirah, wurin ambatan abin da ya shafi ranar alkiyama, wa ma fiha, da abin da ta kunsa, min ahwal, na abin da ke da tsoro tsoro mai rikitarwa, shine ahwal. Amma ya tasa'alun anin naba'il azim, tsoro wanda ke sa a razana, ya rinka faɗa game da alkiyama. Fasallamal jundi, wannan mutum wanda kike mai saban Allah kawai sai fasallamal jundi qalbahu, sai kawai ya sallama, ya miƙa zuciyarsa lidda'iyati, zuwa ga wannan mai wa'azi. Bi ma'ana kawai sai koma yana sauraron shi, yana tasirantuwa da maganansa. Kuma yayi haka ne liyasilahu billah, Saboda wannan malamin ya isar da shi, ya sada shi da Allah. Fatadhakkara ayyamuhu sauda, ya rinka tuna asalin wato kwanakinsa masu muni waɗanda baya ko sallah a cikinsu, alba'isatu, wanda suke sa mutum kunci da damuwa. Wa tadhakkara diya umrihi, kuma ya rinka tuna yadda ya tozarta rayuwarsa, ya tozarta lokacinsa. Fastathaqa qalbahu, sai zuciyarsa ta farfado daga dogon suma da ta yi. Wastaiqadha imanuhu, imaninsa ya farka, ya ji cewa yanzu ne lokacin bin Allah. Ma'ana alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Ai kawai malam da ya samu wannan farkawa, wa ghala wujdanuhu, zuciyarsa ta rinka tafarfasa, tana jin da na sanin abin da ya a baya, tana mai kimtsin karɓan gaba. Wa ada ila Allah ta'iba, sai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yana mai tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga wannan shi kam ya rabauta. Inda an mai kabbaran gawa a kansa da shi kenan wani labarin ne ba wannan ba. To malam ta ce kathiratun hadhihi alqisas, irin waɗannan labarurruka da muka ji suna da yawa, allati tudahu lana, wanda suke bayyana mana a sarari, anna suhbata tayyiba, cewa lallai abota da mutanen kirki, takunu akbaru mu'inun, tana kasancewa mafi girma abin da ke taimaka ma mutum, li'audatil abd, bawa ya samu ya koma ila rabbihi, zuwa ga ubangijinsa. Wallahi tallahi na muku rantsuwa ba ku sani ba, yanzu lokaci ne fa na koma zuwa ga Allah ba ku sani ba. Yanzu lokaci ne ake ciki da in ba komawa ga Allah ba waye ba fa ba sauran wani sauƙi a rayuwar nan. Duk abin da kuke ganin sauƙi ne a rayuwar nan, wallahi wurin Allah yake, wurin Allah yake. Amma duk abin da kake jin wai in ka samu zaka huta, sai ka samu zaka ga fitinan da ke ƙarƙashin sa baka hangowa sai da ka isa wurin. In mulki ne haka abin yake, in dukiya ne haka abin yake, kai ko malinta ne wallahi sai ka kai zaka gane wai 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 wai, to ai fa yanzu sai dai a jira lokaci kawai, ba komawa baya, kuma ga musiba dole a fada mata. Duk ana gani wani abin dole ka faɗe shi, kai kana ji a ranka zai iya sanadiyan salwantar rayuwarka, amma dole ka faɗi, kuma dole ka aikata, kuma dole ka tsaya ana in dai har kana neman abin da ke wurin Allah. To jama'a, hutu na wurin Allah ne kaɗai, kusan da wannan. Duk mai neman hutu to ya nema a wurin Allah. Yanzu ba ana lokacin sabo ne da zunubai ba, ana lokaci ne na yi ma Allah da'a. Yanzu ana so a ga gaskiyan imani ne, a ga kyautata alaka da Ubangiji. Idan kika yi wannan to kin gama duk wani abu mafi wahala. Sauran abubuwan biyadillah, wallahi wurin Allah suke, wallahi wurin Allah suke. Abin da ake tsoron sai kiga ke Allah ya miki cikin sauƙi. Kuma ku daina auna wai rabautan duniya na ita ce cinyewa, ba fa ita ba ne, ba ita ba ne. Kin ga yau a ce an sa ki kabari, duniya na kuka, ke kina alhamdulillahi za mu huta, to wallahi kin gama. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mustarahun aw mustarihun minhu. Duk wanda kuka ga ya mutu a duniya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗayan biyu ya faru: ko dai shi ya gama wahala yanzu ya fara hutawa, ko kuma an yadda ƙwallon mangwaro an huta da kuda, jama'a sun huta da sharrinsa. Duk wanda ya mutu ya shiga wannan yanayin. Hanni da ke maganan nan da ke da kike saurare, ɗayan biyun nan ke jiran mu. Ya Allah, kakka sa mu cikin fitina. To shine da ta kawo wannan, malama take cewa ba'ada an waffaqahu Allah, ya koma zuwa ga Allah bayan Allah ya datar da shi, lidhalika, ga wannan, bi taskhirin ashkhas, ta hanyar zaɓen wasu mutane, at-tayyibin, waɗanda suke na kirki daɗaɗa, lahu, a gare shi. Wa ba'da an tastami'a kalamuhum, kuma bayan ya ji maganganunsu, wa ya taqabbala nashahum, kuma ya rinka karɓar nasihunsu. Kada a yi nasiha ki ce ai kowa yanzu fa duniyan fa malam kowa kaza. Ji da kanki, shi ma malam ta kansa yake. Kun fahimci magana? Ai wance ba ta yi, to ke ita ne? Shin za a gwama ku kabari ɗaya ne ku kwanta? Kowa na shi daban. To ai jama'a yanzu wance ma yanda take kaza anya ne, to ai in ma lalacewa ce wance tafi. Wa gaya miki? Kika san ko te wani abin da ita ma bata sani ba kuma Allah ya fe mata? Ba mu karanta hadisin karuwan da ta ba kare ruwa Allah ya gafarta mata ba? Bata ma san Allah ya mata gafaran ba. Duk duniya na kallon ta iska watsatsa, amma Allah ya mata rahama. To kika san ko waccan da kike kallo a matsayin aita, to Allah ce sai ya cika jahannama. Ke yanzu zaki yadda ki shiga jahannama ne dan Allah? Yanzu ko transformer aka buɗe zaka sa hannunka ciki? Ballantana jahannama a ce ga abin da zai kai wuta kuma ka tsaya kana yi. Ba a yi, ba a yi. In an gane an yi ma, tuba ake yi.
Dawowa ake, yakitarwa ake, a ta roƙon Allah gafara har Allah ya ji kai, ya tausaya, ya yafe. Mala ya ce wasaya salaf fil hafi ala suhbati tayyiba. Ga wasiyoyin magabata. An ce wasiya shine a ba da umarni mai ƙarfi a cikin abin da bai saba ma Allah ba, shine wasiya. Ka ce wane yayi wasiya, wane yayi wasiyan kaza, ya ba da wani umarni mai ƙarfi, ba kuma za a fasa zartar da umarnin ba sai idan umarnin ya zama saban Allah ne. To haka magabata suke yin wasiyoyi. Wasiyan nan fil hathi ala suhbati tayyiba, kuma sun yi ne akan kwadaitarwa akan mutum ya zamto yana tare da mutanen kirki. Bi ma'ana sun ga abin da suka gani, sai suka yi ma duniya nasiha ga hanyar da za su bi kar su tozarta. Malama ta ce najidu, za mu tara idan har mun karanta, za mu ga cewa anna salafa, lallai magabata, as-salaf su ne sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su, kun tuna ko? Kathiran ma kanu yahuthuna wa yusuna bi suhbati salihah, da yawa zaka tarar da su sun kasance yahuthuna, suna kwadaitarwa, wa yusuna, kuma suna yin wasiya. Na faɗi mai ma'anan wasiya. Bi suhbati salihah, akan cewa lallai mai riko da mutanen kirki su zamto su ne kewaye da mu. Malam, da a tara ma yuyuyu ko akan gawanka ne, gara mutanen kirki ko mun kankantansu. Saboda akwai wanda in ya ce rabbana, kan ya faɗa Allah ya ce an gama, saboda ƙaunan da Allah yake mishi. Akwai wanda kuma in zai kwana cewa rabbana rabbana, Allah zai ce bayan ka ci haramun din, ka yi tufafi da haram, an ciyar da kai da haram, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai Allah ce ku bar shi da rabbanan shi, ba irin wanda nake amsa ba ne. To mutanen kirki su ake so. Duk abin da zaki, wallahi kai ya kamata mu karanta littafin wasiyyar nan da aka na taba gani, in zan iya gano shi, ya kamata mu samo shi ko photocopy shi ne mu karanta shi. Komai na ke zama a tsare. Duniyar nan da kuke gani shiri ake, shiri ake mata. In ta fito ka fito kawai, in kuma kai da gaske Allah zai dora ka kanta. Fa yaqulu ahaduhum, da ka samu wanda daga cikin magabata yana cewa alaika bi suhbati ahli alkhair, na hore ka a hirɗinka, na umurce ka idan ka tashi abota bi suhbati ahli alkhair, to ka nemi mutanen kirki ka liƙe musu, kai abota tare da su. Mimman tuslimu minhu fi zahirik, daga cikin waɗanda zaka kuɓuta da gare su a zahirinka, bi ma'ana in zaka shekara 1000 cikin su ba za ka ce wayyo Allah wana ba. Kun sa akwai mutanen da sun bayyana wuri sai an yi wayyo Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko taron biki aka je wata, in ce taron biki dai galibi daga ƙarfe 9 yake farawa zuwa isha'i ko? Galibi ai wanka, ai lalle, ai duk wani kwalo-kwalo, ranan ba a zahar ba la'asar, sai wanda Allah ya marhama dama. To da wannan wata in ta zo yan awannin nan da za a yi a watse, to sai ka ji ana wayyo wayyo, ta rikici da wance, an gama bala'i ta koma kan wance, wance ta shigo ta dora ta dasa aya daga inda ta tsaya, amma ayan fitina. To mutanen kirki ba sa haka, bayan da za ka zauna da su ka cutu, kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai batun cutarwa ba, Talha bin Ubaidillah kuɗi yake ajewa a zauren gidan shi, ya ce aje a kuwa a ce talaka su zo su ɗiba. Aka ce me yasa ba za ka ba su da hannunka ba? Ya ce saboda kar gobe in rinka ji a raina na taimaki wani, ko in ga mutum da wani abu tunanin saboda alfarma ta ce ya samu wannan abu. Ya ce ban so in ma san wane ma a ce su zo su ɗiba. To in suka zo ɗiban kuma sai su suka yi abin da ya fi nashi ban mamaki. Mutum idan naira 2,000 ne bukatansa, in miliyan ne a zauren ba zai ɗauki 2,500 ba, 2,000 nan ke ɗauka. Har wani sahabi kan ce ma wani, kar ka ga fa ni na ɗibi kaɗan, kai kana buƙata ka ƙara saboda ni lalura ta ba yawa ne. Sai ce a'a, ni ma ba zan ɗiba ba, kar in kwashe wani ya zo bai samu ba. Talha bin Ubaidillah ya ce nakan fito daga gida za ni sallan asubahi in tarar da kuɗin nan gari fa aka yi mashela. Mu yanzu ma an sace ka ana cinikin ka ba amma san da kuɗin ba ana cinikin mutum. Ya ce zan fito za ni masallaci sai in ga ragowan kuɗin nan. Ya ce sai hankali na ya tashi, in ce ya Allah ka sani wannan kuɗin babu haramun a cikinsa, na so in ba da ajiyansu ne wurinka ka biya ni ran alkiyama, gashi sun yi saura, gashi sun yi saura. To ya abin yake mu yanzu? Ya abin yake? To kuma kun san wani abu ɗaya da muke mantawa, aljannan da yake nema ita muke nema. Aljannan da yake so ya shiga ita Umar da ke yake so ya shiga. To yanzu ya zami abin da ya saura, fa tashabbahu in lam takunu mithlahu.
Ƙoƙari mu kamanta ko ba da ba za mu iya abin da suka yi ba. Karki yadda darajan ki yana sauka wurin Allah, wallahi karki yadda, wallahi karki yadda. Da kin gane Allah ya baki wani matsayi, riƙe kawai, karki daga, saboda rayuwar karewa take, ba karuwa take ba, karewa take yi. To ta kare miki cikin da'a da biyayya wa Allah, sai ki huta, sai ki bar ambato na gari. Alhamdulillah, ke kam kin yi nasara, ke kam kin ci nasara. Ku sani fa, ba gadon dukiya kaɗai ake barin ma 'ya'ya ba, ana barin musu gadon mutunci da albarka. Ana barin ma 'ya'ya gadon albarka da mutunci. Abin da kika yi nan nagari bai karewa wai sanadiyar mutuwanki, bai karewa. Akwai 'ya'yanki da za su ci alfarmanki bayan shekaru masu yawa idan kin zama ta gari. Allah ya muku albarka, kuma Allah ya sa ku zama nagarin da ake faɗi. Wa tu'inuka ru'yatuhu, ya ce ka zauna da mutanen da tu'inuka zai rinka taimakon ka, ru'yatahu, idan ka gansu kaɗai a fuska yakan taimake ka, alal khairi, kai aikin alkhairi. Ka zauna cikin mutanen da da kin gansu, ganin su zai sa ki taimake ki, ki ji kina so ki aikin alkhairi. Idan kuma suka tashi magana, wa yudhakkiruka Allah, maganan shi, magananta zai rinka tunatar da ke Allah. Ya ce miki, kin ga wani gwal kuwa yanzu da ake cika ƙirji har cibiya, ana shimfiɗa shi har hannu, ke kuma gashi kujerun ɗaki ma kin fota shi da kina nema ki kakara a ta Jakara kan ya sunan shi, karkasa ta wurin, ya sunan wurin tal'udin can da ake zuwa, wasu yan ƙaryan ce sun tafi Italy. Ku gaya mun, kun san wurin a Kano, Jaka Goron Dutse, shikenan, Allah ya miki albarka. Na san kun sani, na san kun sani. Ni ma ni na so shiga harkar furniture, shi yasa na bincika. Wasu za ta je can ta da ɗibo wankin Kano ta ce ɗan Italy ne. To an ji, Allah ya sa albarka, ai ba za a ki ba. To amma dai mene, wanda zai zo ya rinka cusa maka son duniya ta wuce kima, ka ƙyale shi, ka nemi wanda zai sa maka son Allah. Saboda idan zuciyarka ta gamsu da Allah, to ko duniya ta zo ba za ta canza ka ba. Amma idan ka tasa duniya gaba, ba san ba bin Allah, to in duniyan ta zo za ta ɗauke mutum gabarin Allah. Ita matsalar duniya kenan. Allah ka samu fi ƙarfin zukatanmu. Malama ta ce qulul akhar, minti nawa nake da? Eh, 20 bai yawa ba, ko 10 kama ko 13, na ganin 37. Wa yaqulu akharun, wani kuma yakan rinka cewa yan bagi lil mu'min, ya dace ga mumini, an yujaniba tullabud duniya, da nisanci dullabud duniya, ɗaliban duniya, masu neman duniya. Mai neman ilimi ba shaki ce matalibul ilm ba, mai neman ilimi ta akwai su tullabud duniya ne, duniya suke nema. Kar ku nemi ilimi don duniya, kar ku nemi ilimi don alfahari, kar ku nemi ilimi don a ce kun fi kowa, kar ku nemi ilimi don ku haifar da rikici a tsakanin mutane. Ku nemi ilimi don neman aljanna. Sannan ne ilimin zai yi amfani, sannan ne ilimin zai yi albarka. Yan uwana ɗalibai, kuna ji na ko? Ana saurare na? Yawwa, kar ku nemi ilimi tsura saboda duniya, kar ku yi wannan. Idan kuka nema don Allah, ita duniya sai ta zo a walakance ta muku da'a. Ballantana ma mu ɗaliban ilimi, ba duniya ne ƙarshen nasararmu ba, kasuwancinmu ta aljanna ce, insha Allah, insha Allah. Saboda haka duk abin da zai zo na duniya kar ya tsole mana ido, kar ya raba mana hankali, mu nema don neman yardan Allah. To ana so duk mumini ya nisanci waɗanda suka tasa duniya gaba, ba su da lissafin lahira. Me yasa haka? Malai ce fa innahum, domin su masu neman duniya wanda ba ruwansu da addini, ya huthunahu ala talabiha, za su rinka kwadaitar da kai akan abin da kake ma bai da daraja. Haka wani malamin mu ya samu admission, malamin mu ne a Zaria yake, ya samu admission zai tafi jami'ar musulunci ta Madina. Yayin shi ya ce mishi, ka tsaya ka karanta economics a ABU Zaria, an tabbatar mun za a baka admission. Ya ce Madina na samu. Ya ce in ka je kai shirman banzan ka ya rage maka. Haka ya ce mai, Jami'atul Islamiyya ta Madina. Haka ya gaya mai, in ka je kai shirman banzan ka ya rage naka. To yanzu ko duniya ta nuna banzan tsakanin su biyu, wallahi ta nuna, ta nuna, ta nuna waye banzan bazara, kuma ta nuna wane ne dan albarka. Dukkansu suna nan, kuma shi ya albarkan da shi ya san yanzu shi ba sa'ansa ba ne ko ta kowace fuska. Abin na Allah ne, ka yi ma Allah abin da yake so kawai, ka tsaya inda Allah yake so. Wa dhalika yub'iduhu an ghayatuhu, idan ko har mutum ya zamto ana kwadaitar da shi game da duniya, to zalika, wannan kwadaitar da kai da ake game da duniya din, Yub'iduhu, zai nisanta mutum, an ghayatihi, game da manufarsa ta neman yardan Allah. Wala budda an yahrisa, dan haka ba makawa sai mutum ya kwaɗaitu, wa yajtahid, kuma yayi ƙoƙari, fi ishrati ahli alkhair, wurin ya ga ya rayu tare da ma'abota alkhairi. Dole ne ka dage kai kwaɗayin haka kuma ka yi ƙoƙari akan haka. Wa talabatul akhirah, nan ya kwamfuta ta jujjuya, ni ba ma san me ta rubuta ba, amma talaba ne a wurin. Wa talabatul akhirah, kai ƙoƙari ka zauna da wanda suke neman lahira. Wa ausa ahaduhum, haka nan wani daga cikin magabata yi wasiya, ibnahu, zuwa ga ɗansa, lamma hadaratul wafat, a lokacin da shi magabacin mutuwa ta zo masa. Faƙala lahu, ya ce da shi: ya bunayya, ya kai ɗana, idza aratta suhbata insanin, idan ka tashi kai nufin za ka yi abokantaka da wani mutum ko wane ne shi, fashab man idza khadimtahu sanaka, to kai abota da mutumin da idza khadimtahu, idan kai masa hidima, sanaka, zai tsare ka daga duk wani sharri da fitina. In kana tare da shi kuna abu, to zai tsare ka, ba zai bar fitina ta zo maka. In ma ne nufin cutar da kai, ba zai bari ba, ballantana a ce shine da kanshi. Wa in ra'a minka sayyi'atan, haka nan in ya ga wani abu mara kyau daga wurinka, saddaha, zai toshe ta ta hanyar yi maka nasiha da jan hankali. Kun fahimci magana? Eh, kar ka zauna da waɗanda kullum abin da za su gaya ma shine abin da ranka yake so, ko ka zauna da waɗanda ka san za su iya gaya maka gaskiya ta hanyar da ya dace. An fahimci magana? Kuma ke ma kar ki zauna da mutanen da ba za ki gaya musu gaskiya ba, wannan sunansa yaudaran kai. Ishab, nan an yi kasra a kai amma hamzatul wasl ne ko? Ishab man idza hawalta amran, kai abokantaka, shawarwari ne masu kyau waɗannan. Ya ce kai abokantaka da wanda idza hawalta amran, idan kai ƙoƙari akan wani abu da kake so ka cimma ko ka same shi ko ka kai gare shi, a anaka, zai taimake ka ko da da shawara ne, wa nasaraka, kuma zai taimaka maka ko da kuɗi ne ko da mutuncin shi ko da wani abun da ya san zai taimaka maka kai ga abun da ka yunkura gare shi. Wa in tanaza'tu ma fi shay'a, fi shay'in ne na ya ce shay'an ko kuskuren abin nan ne. Wa in tanaza'tuma, idan ya zamto kuma kun yi jayayya, dama malam Bahaushe ya ce zo mu zauna zo mu saba. Wata ran zaka ga an samu me dan rashin jituwan ko ya yake ko da bai da yawa. To idan an samu irin wannan fi shay'in a cikin wani abu, atharaka, zai fifita ka akan kanshi, ba zai rinka jin shi ne mai gaskiya kai mara gaskiya ba, ko kuma ya ji cewa wai shi bari ya kwashe kai ka rasa, ba zai yi ba. Fa in yassara Allahu laka sahibun, idan har Allah ya sauƙaƙe maka aboki, min hadhihi tiraz, wanda yake da irin wannan hali mai kyau, shine at-tiraz. Idan Allah ya baka abokin da ke da irin waɗannan halaye masu kyau da muka ambata, fahfaz alaihi, to wallahi ka kiyaye shi, kakka bari ya barka. Kun fahimta? Kar ka bari ya barka, ka kiyaye shi. Wa adda alaihi bin nawajid, ka kama shi da tamaran haƙoranka. Me yake nufi? Ka riƙe shi tamau, kar ka yadda wani abu ya raba ka tare da shi, ya zamto baka rayuwa tare da shi. Qurana usu ihdharhum, ga abokan banza a kiyaye su, in ji malam. Minti 7 ko?
Malama.
Na? Ko in ji malama. To, na ji ka taya su yau, ka yi ƙoƙari. Ta ce ga wasu abokan, kun ga abokan banza? Wallahi ku kiyaye su. Me yasa ta faɗa haka? Ta ce wa bil muqabili hadhihi suhbati tayyiba. Ai yanzu mun ga maganar mutanen kirki ne ko? Wanda aka ce ka liƙe musu. Sai ta ce to idan kuma muka juya muka ɗauki kishiyan wannan abota na ƙwarai ɗin da muka gama magana yanzu a kansa, najidu suhbatu sayyi'a, to abin da za mu tara a gaba shine mayagun ƙawaye, mayagun abokai, su za mu zo mu tarar. Fa kama kana ashabul khairin, kaman yadda muke jin abokai na ƙwarai, min a'zamil asbab, mun ji cewa suna daga cikin manyan dalilai ko hanyoyi li hidayatil ha'irin, da suke zama sanadiyan shiriwan wanda ya kiɗime ya ɗimauce a cikin sabo, atta'ihin, wanda suke ɓatattu, abokan ƙwarai kan sanadiyan su gyaru. Faƙurana usu, to kamar haka abokan da suke fa na banza, min a'zamil asbab, suna daga cikin manya-manyan dalilai ko hanyoyi Almu'ina, wanda suke taimaka ma mutum, lil mar'i, suke taimaka ma mutum, ala takhabbutihi fi dalal, ya rinka fagamniya a cikin abin da yake bata ne. Wasdiyadatun fil ghayyi, kuma abokan banza suna sa kullum mutum ya rinka ƙara, ya rinka ƙaruwa a cikin bata da asara, wal fasad, da banna. Faqarinun su, don haka ku sani duk abokin da yake ba na ƙwarai ba ko kawar da ba ta ƙwarai ba, khatirun, tana da haɗari jiddan, kuma hatsari mai tsanani. Ya dussu li sahibihi, wanda wannan hatsarin nata, ya dussu li sahibihi, zai rinka shigarwa abokinta ko ƙawa, asum, wani guba, fil asl, a cikin zuma. Me ake nufi? Ai kowa na son zuma, kuma zuma magani ne, amma ka sa masa guba a ciki fa ya zama dafi. To ba za ta zo miki kai tsaye ta ce ita lalatacciya ba ne. Kai wata ma in ta sa abin da ranki ya fi so, shi za ta rinka kawo miki labarin shi na ƙwarai. Ta wannan nagartan ta nan za ta shigo da barna. Kasuwa kike yi, sai ta shigo miki da abin da mai kyau ne, mai daga ciki sai ta rinka kwadaitar miki da haram da saban Allah, sai ta kifa ki. Haka nan yara, haka nan kaza za ka gani. Wa kan min shaksin, so da yawa an samu mutane, tahtumu wantakas, wanda suka lalace kuma suka rushe, wa tabludu hissuhu, sannan yanayinsa ya wofanta, mutum ya zamto da gashi asin asin, amma yanzu kaman ba shi ba, komai ya lalace. Allah ka tsare mu. Wa wahanat mashairuhu, sannan kuma yanayinsa ya tozarta ko yayi rauni, bi sababin rifqati sayyi'a, kuma hakan ya faru ne kawai saboda abokai wanda aka samu ba na ƙwarai ba. Kan min insanin, so da yawa an samu mutane, insan din na akwai hamza ko? Wa kan min insanin, an samu mutane da yawa, tahdamat hayatuhu, wanda rayuwarsa ta rushe, wansalakha min dinihi, kuma ya fice daga addininsa. In an ce insalakha, shine abin da ya rinka tsiyayewa a hankali ba a lura ba, har sai da ya fita gaba ɗaya, aka la'akari da cewa ba shi. Kamar yaro yanzu, ba ga yaron ne yana ta wasa gaban mu ba, ya motsa ana gani, aji za mu saki jiki. Ana nan ana nan, kila zai kewaya ta bayan bishiyan nan, ta bayan su Malam Mika'il, kafin ankara kawai sai a iya ji ko a jona, kai ga fa yaro nan, ko a ji kukan shi ya ce, kai, yaushe ya bar nan? Jama'a ku kamo mun shi. Ana yin haka ko ba a yi? To in mutum na zama da miyagun mutane, ba zai san sanda zai sauka daga ɗabi'an shi ta kirki da albarka ba ya bi su. Shine abin da yake nufi, take nufi. Mika'il ya gyara mun ko? Ta fice daga addinin ta, wa qiyamihi, da kuma ɗabi'u tsayayyu na ƙwarai, wa akhlaqihi, da kyawawan ɗabi'u. Wa asbaha, sai kaga mutum ya waye gari, fardan, shi shi kaɗai, ya koma manbuzan, watsatse, wanda ba a gani da mutunci. Shine manbuz, mutumin da ba a ganin mutuncinsa kwata-kwata, min al a cikin al'umma. Kaga aiko al'amari ya lalace. A zo a ce wane, ce kai ku sake tunani, ko wani ya ce za a yi abu kaza, da an zauna a ce wane ma na ciki, sai ce a to ni na fita. Akwai irin waɗannan ko babu? Akwai su. To kar mutum ya zama haka. Wannan kuma yana faruwa ne bisa bai qurana isu, saboda ƙawaye wanda suke na banza. Kan min insanin, so da yawa akan samu mutum, nasiya rabbahu, ya manta ubangijinsa, ya manta akwai ran haɗuwansu. Wa aqqa walidaihi, kuma ya saba ma iyayensa. Saba ma iyaye fitina ne, yana ɗebe albarka. Wa taraka ahluhu, kuma ya ƙyale iyalansa, wa zawiyahu, da abokansa, musamman masu gaya masa gaskiya. Wa akhadha, sai kaga ya koma ya ɗora, yanghamisu fil mudhillati ko wa shahwat, ya koma ya nutse a cikin abubuwan da duk wanda ya kalle su ya san tozarci ne da abubuwan san rai. Ma rafaqatin, tare da wasu abokai, hum shayatinul ins, irin waɗannan abokan su ne shaiɗanun mutane. Wannan kasra ne, hamzan na ƙasa take. Malama ta ce a'adana Allahu minhum, Allah kai mana tsari da miyagun mutane. Kan min shabin, ta ce so da yawa ana samun matashi, aqaral muskarat, wanda ya saba da shan kayan maye, wasta'malal mudakharat, kuma yake yawan amfani da hard drugs, manyan ƙwayoyi wanda suke zuwa su lalata tunani da jiki gaba ɗaya. Wa adha salawat, kuma kaga mutum gashi matashi amma yana tozarta sallah. Wa fashala fi hayatihi, kuma ya zanto ya watse, ya ɗaiɗaice, ya ɓalɓalce a rayuwarsa a zaujiya ta aure. Wani ma fa sai bayan ya aure zai. Wata bai Allah ta kira ni tana magana game da mijinta, ita kukan da take yi ba ma laifin da yake yin ba, ta ce sai bayan da shekaru suka haura 50 sannan a koma wannan ɗabi'a.
Ta ce wallahi a ƙuruciya gaba ɗaya bai yi ba malam, ba bai yi ba ma, bai sha'awan yi, bai kai, bai ma inuwa ɗaya da mai yi. Ta ce amma yanzu wallahi bayan shekara 50 da kaza ga yanda rayuwar ta koma, an ɓalɓalce malam, an lalace. Ya Allah, ka tsare mana mutuncinmu don tsarkin sunayenka. Allah ka sa mu gama lafiya. Aw dirasiya, ko ka ga mutum ya samu matsala, karatunsa ya lalace saboda shaye-shaye yana lalata tunani. Awil wazifiya, ko kuma wurin aiki, wani da an gane za ga ce a'a, bayan da ra'ayi mutum na shaye-shaye yana tuƙi, ka zo ka kashe maka lalata mana dukiya, ka kashe rayuka, ko kaza kaza ko makamancin wannan. Kaga an samu tabo mai muni. Bi sababi rifqati su, duk wannan yana faruwa ne sakamakon abokai waɗanda suke ba na ƙwarai ba. Hadhihi rifqa rafqa, irin wannan abokantaka, allati tuhammilu al-amrad, wanda take ɗauke da cututtuka na rashin lafiya, da mummuna aboki da ƙwaya mai gusar da hankali, duk kusan aiki ɗaya suke a tunani. Alfattaka, irin wanda take kisa ko take lalatawa, fi muqtadihim, ga wanda ya ƙudurce irinta a zuci, wa akhlaqihim, kuma ta lalata mu a cikin aqidu, ta lalata aqida, wa akhlaqihim, kuma ta lalata musu ɗabi'u, wa afkarihim, da tunane tunanansu. Malama ta ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, ma'ana mu shiga taitayin mu ga hanya ko da mun samu zamiya. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taqud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. Idan ma har shaidan ya mantar da kai ko ya ruɗe ka ka saba ma Allah, fala taqud ba'da dhikra, to a duk sanda ka tuna kuma kar ka ci gaba da zama ma alqawmi adh-dhalimin, tare da mutanen da ka san azzalumai ne, ba mutanen kirki ba. Idan a baya sun faru, to yanzu sai a gyara. Fa amara Allahu azza wa jalla bil ibtiadi anil rufaqa isu. A ayan nan sai muka ji Allah subhanahu wataala ya umarni da a nisanci ƙawaye ko abokai wanda suke miyagu, wal ibtiadu an majalisihim, kuma a nisanci abin da ya shafi zama da su, almashhunati, irin zama wanda yake mai muni, bil munkarati, wanda ake aikata saban Allah a cikin zaman, wal mutalawwithatu bi adranil ma'asi, kuma a nisanci zama da su irin zaman da al mutalawwitha, wanda ta cakuda bi adranil ma'asi, da datti irin na saban Allah, wal atham, da kuma zunubai. A ƙarshe malama ta ce ga wata magana, wannan layi biyun, kun ga layi biyun nan da za mu karanta, ko shi kaɗai kuka ɗauka a darasin da muka yi a yau, to kun fahimci karatun, kuma ni dai ina fahimta an ci nasara. Bari ku ji, shawara ce. Kun shirya an karanta? To ban so ne kowa ya ji, bai zama bai ji ba. Cewa ta yi wahdatul insan, mutum ya zauna shi kaɗai bai da aboki ko ƙawa, khairun, shi ya fi masa alkhairi, min julusis su, fiye da a ce yana zaune da ƙawayen banza, inda huwa, tare da shi. Kun ji ɗaya? Na biyu, wajalisu sidiqi, amma ki samu aboki ƙawa ta gaskiya wanda za ku yi zaman gaskiya da gaskiya, khairun, shi ya fi alkhairi, min julusil mar'i wahdahu, fiye da a ce kin zauna baki da ƙawa. Me take nufi? In babu mutanen kirki, kira ke kaɗai. In kuma da mutanen kirki, ki neme su, kirayi da su. Shine abin da take nufi. Kun fahimci wannan gaban? To duk karatun yau a nan ya ƙare. In kin gane wannan, kin gane. In baki gane wannan karatun ba, to na bayan ma dai na yi bayani, Allah bani ladan bayani. Allah ya muku albarka. Insha Allah za mu ci gaba da daura har zuwa kila kwana 2 zuwa 3 gaba. Yanzu dai kawai da an yi la'asar za mu rinka yin karatu insha Allah. Ina fatan gobe mu fara da wuri. Yau tsaban gajiya ban san sanda littafi ya faɗi ma a hannuna ba, sai gaba na abin nan. Wanda aka yi haƙuri, makaran da muke, insha Allah gobe ba za a samu kama haka ba. Wa alaikum salam.
Malam, shin ya ishi mutum hujja ya ce shi yana karatu a social media?
Shin ya isa mutum hujja?
Ta shiga makaranta ta ce ita
tana karatu online, social media ishe ta? Social media bayan da za a zama malami. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ɗalibin ilimin ya tashi zai je wurin karatu, na farko mala'iku rahama suke masa inuwa, na biyu duk kafarsa ɗaya in ya taka ana ɗaga darajarsa ɗaya, ana kankare mishi zunubai. Za ta samu wannan social media? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce menene majama qaumun fi baitin min buyutillahi, ko wasu mutane ba su taɓa haɗuwa kamar yadda muka haɗu ɗin nan suna karanta littafin Allah, suna bayanin ayoyi da hadisai ba, face mala'iku sun kewaye su, an saukar musu da rahama, kuma Allah ya ambace su a wurin mala'ikun da suke wurinsa. Ita ta ina ta samu wannan social media?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu, wasu suka zo su biyu, ɗaya ya tsaya, su uku, biyu suka tsaya, ɗaya ya tafi. Ɗaya zo sai da ya zo gaban shi ya zauna, ɗaya da ya ga an cika ya zauna a baya, ɗayan ya yi tafiyansa. Bayan an gama karatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanda kuka ga mutum ukun nan haka muke da suran alkiyama. Wannan da ya ta matsawa sai da ya zo inda nake magana da ni, haka muke a kusa. Wancan da kunya ta sa shi ba zai iya wannan ƙarfin halin ba, shi ma ya tsira yana cikin tawagata. Ya ce wancan da ya tafi ba sauran haɗuwa, ya tafi kenan. Ta ita kuma sai ta gaya mana waɗannan fa. Ba a karatu babu malami. Social media ba malami ba ne. Social media kawai taimakawa yake, taimako kawai yake yi, amma karatu a fita je a nemi ilimi. Man salaka tariqan yaltamisu bin ake yi, zuwa ake a nema ilimi, neman sa ake a wurin malamai ba a social media ba. To da haka wannan abin da take a social media, social media kawai shi taimakawa yake yi, amma social media ba shine malam ba, ba kuma shine wurin karatu ba, yana dai taimakon ka. Amma ka samu malami kai karatu a gaban shi, inda baka gane ba ka tambaye shi. Social media ma da duk ake editing a ɗibo wani abun, ga su Mika'il na sita ya mutsa duniya. Wani abun ma sai an shi za a wanda ake so shi za a baka, amma malami ne yanda ta biyo zai bi da kai. Yawancin social media duk ba acting ake yi ba. Asalin gaskiyan abin shine wannan majalisin da kuka ga muna yi. Duk wancan social media za ga an sa abu mutum dubu kaza, 100,000 kaza, miliyan sun kalla, Allah ya ba da lada. Amma ina gaya muku wannan majalisi shine asalin rayuwa. Kar ki zauna ki zama irin waɗannan malalata. Ko karatu online ne sai ya zama ba hali za ki yi shi, amma inda hali ki tashi ki je ki ilimi. Ba wai ina cewa na online din bai yi ba ne, amma mai albarkan shine wanda aka je aka tankwashe kafa aka koye shi. Iyayenmu da abin da suka samu albarka a addininsu da rayuwarsu da iliminsu kenan, shi yasa suka fi mu albarka. Ga tarin karatun na amma duk ba albarkan malam, illa man rahimallah. Allah ka tsare mu da tsarewanka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع الدين وقهر الرجال. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.